Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran mujallar Matashiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce rukunin farko na rigakafin cutar corona zai iso Najeriya a ƙarshen watan da muke ciki. Gwamnatin jihar Kano ta buƙaci sarakuna. Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran mujallar Matashiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce rukunin farko na rigakafin cutar corona zai iso Najeriya a ƙarshen watan Janairun da muke ciki. Gwamnatin jihar Kano ta buƙaci sarakuna su haɗa kai da al'umma don magance hanyoyin yaɗuwar cutar corona a karo na biyu. Gwamnatin jihar Sokoto ta sha alwashin tallafawa 'yan kasuwan da ibtila'in gobara ya shafa a jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana nasarar kama wasu masu garkuwa da mutane, ciki har da mace mai shekaru 23. Wata mata ta yanka budurwar mijinta a yayin da ya rage mako guda a ɗaura musu aure. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin jin cikakkun labaran. A yau Laraba, 7 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Janairun shekara ta 2021 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce rukunin farko na rigakafin cutar corona zai iso ƙasar nan da ƙarshen watan Janairun da muke ciki. Babban sakatare a ma'aikatar lafiya matakin farko a Najeriya, Dr. Shu'aib Faisal ne ya bayyana hakan a yayin da yake shirye-shiryen gyara gurbin da za a ajiye rigakafin wanda gwamnatin ta tanada. Adadin rigakafin dai zai iso da zai iso za a yi wa mutane 50,000 a Najeriya, wanda ya haɗa da gwamnoni, shugabannin addini da shugabannin gargajiya, sai ma'aikatan lafiya da sauransu. Dr. Shu'aib ya ce da zarar rigakafin ta iso, za a ba wa ma'aikatan hukumar lura da abinci ta ƙasa NAFDAC don tabbatar da ingancinsa. A don haka ya buƙaci al'umman Najeriya da su cire tsoro a ransu kuma su kwantar da hankalinsu a kan rigakafin. Sannan ya ce nan da wani lokaci ƙanƙani za a fara samar da rigakafin cutar a nan gida Najeriya, duka dai domin daƙile yaɗuwar cutar a ƙasa baki ɗaya. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya gargaɗi gwamnan Ondo bisa matakin korar makiyaya da suke cikin jihar. Gwamnan Ondo ya bayar da wa'adin mako guda ga makiyayan da suke cikin dazukan jihar da su fice daga ciki, a wani salo na magance muggan laifuka a jihar. Sai dai fadar shugaban ƙasar ta mayar da martani cikin wani sako da babban mai taimakawa shugaban ƙasa akan yada labarai Malam Garba Shehu ya fitar. Sanarwar ta ce ya kamata a ɓangaren gwamnati da ɓangaren shugabannin Fulani su yi zama na ganin an shawo kan matsalar, amma ba matakin da ya ɗauka na korarsu ba. Sannan za su ci gaba da sa ido don ganin ko gwamnan zai ɗauki shawarar janye matakinsa na farko, idan ba haka ba kuwa za su ɗauki mataki na gaba. A cewar shugaban ƙasa, bai kamata a lokaci guda a kori dubban mutanen da suke shafe shekara da shekaru suna kiwo a jihar ba sakamakon ayyukan ta'addanci. Sai dai gwamnatin jihar ta zargi fadar shugaban ƙasar da goyon bayan Fulani cikin wani martani da gwamnatin ta mayarwa fadar shugaban ƙasa, kamar yadda kwamishinan yaɗa labarai a jihar Ondo Donald Ojogo ya ce kalaman fadar shugaban ƙasar na iya haifar da matsala a ƙasar. A ƙarshen makon da ya gabata ne dai gwamnan jihar Ondo ya ba da umarni ga makiyaya da su fice daga jihar, daga dukkanin dazukan jihar zuwa ranar Lahadi mai zuwa. Daga helikwatar rundunar 'yan sandan jihar Kano kuwa, rundunar ta bayyana nasarar kama masu garkuwa da mutane mutum huɗu, ciki har da wata budurwa mai shekaru 23. An kama mutanen a unguwar Jaba da ke karamar hukumar Ungogo a Kano a ranar Juma'ar da ta gabata. A yayin da yake holan masu laifin, kakakin 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce sai da suka yi musayar wuta kafin su kuɓutar da wanda aka yi garkuwa da su tare da kama mutane hudun da ake zargi.
Da ƙwarewa wajen bincike suka dirar mikiya a wani gida da yake unguwar Jaba a ƙaramar hukumar Ungogo a nan Kano. Wanda da suka je wanda suke wannan gidan inda aka wato aje wanda aka yi garkuwa da shi suka buɗe wuta, 'yan sanda ma suka buɗe tasu wutar ta Operation Puff Adder, wanda Allah ya bamu nasara aka kuɓutar da wanda aka yi garkuwa da shi.
Ba tare da wani ciwo ba, sannan kuma muka kama mutane huɗu a cikin wannan gida.
Cikin mutanen da aka kama, guda uku daga cikinsu 'yan ƙauyen Butsa ne a ƙaramar hukumar Gusau da ke jihar Zamfara, yayin da guda ɗayan ɗan jihar Kano ne a unguwar Rijiyar Lemo. Macen mai suna Maryam, wadda ta bayyana mana cewar ta taɓa yin garkuwa da saurayinta, kuma mijinta da yayanta da ƙannen mahaifiyarta dukkaninsu suna sana'ar garkuwa da mutane.
An yi kidnapping ɗin wani ne, wanda muka fara yi a kan shi, saurayina ne, na yi na yi ya aure ni ya ƙi. Daga baya shi kawuna ya ce kawo shi a anshi kuɗi a sake shi, shine sai muka tafi da shi can. Miliyan 5 ne.
Ke nawa aka baki?
800,000 ne, kuma da shi ne aka kama wancan gidan na Jaba. Ba tawa bace bindiga, ban taɓa ma ɗaukan ta ba, ban taɓa riƙe ta ba. Na ɗan uwan mamana ne. Na kira shi na ce ya kawo min waya. Kawuna ne yake kira yake magana akan kuɗin da za a ba da, ban san ko nawa ba ne yake magana. Tun da nake ban taɓa yi ba sai wannan karon a nan cikin garin Kano. Ban sani ba sai daga baya an taɓa kama shi ne dai, shi ne na san yana yi. Ba zan ƙara ba. Insha Allah. 23.
Mun ce kawo miliyan 10. Bindiga turo mana ita aka yi. Ni ma nan ne na haɗu da ita. Aka turo ni gunta a nan Kano. Yayanta Dogo Hamza yana kiwo da noma. Kowane lokaci ɗan adam yana shiga jarabta, kuma wannan abu da ya faru da ni, ina roƙon Ubangiji wanda ma suka gani, ba wai mu ba, wanda ma suka gani, Allah ya kwabatar da su akan wannan aiki.
Wayanda suka yi ƙoƙari suka kama mu akan wannan lamari sun yi ƙoƙari akan kama mu, kuma ina fatan duk wani wanda ke aikin post, duk wani wanda ke wani, Allah ya ƙara bashi ƙarfin gwiwa da kama duk wani munafiki da wani azalumi akan wannan lamari. Ni shine na farko daga gare ni, ban ma taɓa zuwa jihar Kano ba sai wannan karo, kuma shi ma kawo aka yi. Mai lafiya ni komi ba a yi jangar ni wanda za a bani ba, kawai dai Allah ya sa dai wannan abu zai kasance da ni, kuma na yi ladama, ni ba na yi, na yi ladama kuma da wannan lamari, kuma duk wanda ke zuciyar yin wannan lamari Allah ya kiyaye shi.
Sunana Isaac, dan fage ne ni wurje lemo. Ba a faɗa min abin da za a bani ba.
Wani mai suna Shafi'u Umar, mazaunin unguwar Na'ibawa a Kano, ya bayyana yadda suka yi garkuwa da shi, sannan ba su sake shi ba har sai da aka biya kuɗin fansa naira miliyan 10 baya ga azabtar da shi da suka yi.
Suka ɗaure a gidansu Zamfaran har muka kai matsayin kwana 19 ina wurin su a ɗaure, sai da suka requesting ɗin kuɗi a hannun 'yan uwana naira miliyan 10 da babur boxer sabo da kuma katin waya na 10,000 da kuma wayata da kwalin wayar aka kai musu daga gida, an kai musu kwali za su ƙone, shi ma an kai. Wallahi kullum sai an zane ni, sai aka kwana 4 ana zane ni. Amma ran da aka turo wannan kuɗi naira miliyan 100,000 ne fa, suka ce miliyan 10 ne. Tun daga nan suka ce to ka zama oga yanzu, mun daina dukan ka. Aka fara kuma bani abinci sau biyu. Da ana ban fiye wata ɗaya da koko a kullum wuni. Daga rana aka fara ban fiye wata ɗaya da koko, da daddare kuma abin tuwo guda ɗaya. Daga baya kuma bayan yan uwana sun kawo wannan kuɗin, a ranar Muhammad Tina aka ban da madara ran da aka kawo miliyan 10. Duk da haka bayan sun ƙara kwana 3 da ni a can.
To gashi yanzu an kama su, ya kaji?
Wallahi daɗi na ji, na kuma gode wa Allah, na kuma gode wa hukumar 'yan sanda ta jihar Kano. In ne musu addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Dukkan sharrin da yake faruwa wa kowanne ɗan sanda Allah ya kaɗe shi, Allah ya maiwa da duk mai sharrin da yake burin ya sha wa ɗan sanda sharri, Allah ya mayar da sharrinsa kansa. Wannan shine gaskiya. Amma suna da yawa cikin gidan fa, dan na ga mata akalla sun kai guda biyar ko shida a cikin gidan da suka kulle ni. Kowa ɗakinsa daban, in dai ba tare aka kamo ku ba, tunda ni dai ni kaɗai aka ajiye ni a ciki. Ban san kuma sauran ba, ina jin da ihu a cikin ɗakunan ana dukan mutane. Wallahi gida ne mai kyau sabo a cikin ƙauye, amma ka sani cikin ɗakin fa da wuta da wayar na wuta da wayar na sola.
Bayan mutanen da aka kama, an samu nasarar ƙwace bindiga ƙirar AK-47 da harsashi guda 70 tare da babur ƙirar boxer, sai wata mota ƙirar Vibe wadda suka kwata a wajen wani da suka yi garkuwa da shi. Mai magana da yawun 'yan sanda DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce wajibi ne mutane su kula da waɗanda suke ba wa hayar gidaje tare da sa ido ga mutanen da suke kai kawo a unguwanninsu.
Dole fa al'ummar wannan jiha sai mun tashi a tsaye, sai mun kula, sai mun kiyaye, sai mun kula da wace mu'amala ake a unguwanninmu da kuma makwabtanmu. Haka zalika masu ba da gidan haya, masu tsayawa a ba da gidan haya da masu karɓar gidan haya, sai an kula sosai na ganin cewa wannan ɓata gari suna nan suna shigowa. Sai an kula da waɗanda ake ba gidan haya, don waɗanda ma suka ba da wannan gidan hayan su kansu gaba ɗayansu, daga dillalin da wanda ya ba da gidan hayan.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya sa an kamo su.
A ƙarshe ya ce za su gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu da zarar sun kammala bincike a kansu. A wani labarin kuma, 'yan sanda a Kano sun kama wata mai shekaru 20 wadda ta hallaka budurwar mijinta. Mako guda kafin a ɗaura auren, matar Alhaji Ali da ke ƙauyen Gimawa na ƙaramar hukumar Doguwa ta kira Aisha zuwa wani kango, sannan ta cika mata wuƙa a wuya da wasu sassan jikinta, wanda hakan ya yi sanadiyar rasuwarta. Mai magana da yawun 'yan sanda DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce sun samu ƙorafin ne daga mahaifin budurwar Kabiru Jafaru, wato daga mahaifin budurwar mai suna Kabiru Jafaru, wanda ya ce ‘yarsa ta ɓata a ranar 1 ga watan Janairun shekarar da muke ciki, amma sun ganta a cikin wani kango da alamun yanka a wuyanta. Dakarun 'yan sanda sun halarci wajen tare da miƙa gawar Aisha Kabir, wadda likitoci suka tabbatar ta rasu. Tuni suka kama wadda ake zargi, sannan ta amsa laifinta na cewar ita ta hallaka Aisha saboda gudun kar ta auri mijinta ana saura kwana 7 da auren. Tuni kwamishinan 'yan sandan jihar ya ba da umarnin miƙa ƙorafin zuwa sashen binciken manyan laifuka don zurfafa bincike. DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce za su ci gaba da gudanar da bincike akan lamarin, sannan su miƙa ƙorafin zuwa gaban kotu domin yanke hukunci. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku a kan lamba 08096399266. Kar ku manta za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya ko Instagram mai suna Mujallar Matashiya, kai har ma da Twitter @yanmatashiya. Bar mu karɓi wannan saƙo.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barka da zuwa Nana Farms Nigeria Limited. Gidan gonan da yake renon kaji masu ƙwai. Ku biyo ni don ku gane wa idonku. Katafaren gidan gonan Nana Farms Nigeria Limited, muna renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji ko kuma waɗanda renon yake bawa wahala. Muna siyar da kaji 'yan makonni 14, 15 da 16.
Kuma ku sani ba ma zulaƙen kwanakin renon kajinmu.
Da zarar kun siya, ba daɗewa za su fara yi muku ƙwai a kullum ba tare da kun sha wahala ba. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu tare da yalwataccen abinci mai rai da lafiya. Sannan muna da ƙwararrun likitoci masu kula da kajinmu akai-akai. Baya ga haka, akwai katafaren gidan gona da muka ware muku don rainon kajinku ko da sun kai 200,000. Muna da gona musamman da muke samar da ƙwai ga waɗanda suke buƙatar sari.
Za ku iya samun mu a garin Sarauniya, hanyar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kanon Dabo.
Domin ƙarin bayani za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 08034082006. Domin siyan ƙwai za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 07068228662.
Katafaren gidan gonar Nana Farms Nigeria Limited.
Ba mu da na biyu a faɗin Afirka.
To barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ce gwamnatinsa za ta tallafa wa 'yan kasuwar jihar waɗanda iftila'in gobara ya shafa a jiya. Gwamnan ya bayyana hakan ne bayan ya halarci babbar kasuwar wadda gobara ta laƙume dukiya mai tarin yawa. Gobarar ta tashi ne tun safiyar jiya Talata, sai dai ba a samu damar kashe ta ba da wuri, lamarin da ya sa ta laƙume dukiya mai yawa. Ma'aikatan hukumar kashe gobara sun isa wajen tare da ƙoƙarin kashe ta, sai dai ba su samu damar yin hakan a kan lokaci ba. Har yanzu ba a samu tabbacin dalilin tashin gobarar ba, sai dai an ce gobarar ta fara ne daga ɓangaren 'yan roba na kasuwar. Gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya ce zai yi duk mai yiwuwa don ganin an gyara kasuwar domin jama'a su ci gaba da gudanar da kasuwanci a cikinta. Gwamnatin jihar Kano ta bayar da umarnin rufe gidajen wasa da gidajen kallo da ke faɗin jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Malam Muhammad Garba ne ya sanar da hakan cikin wani saƙo da ya aike wa manema labarai. Ya ce umarnin ya fito ne daga gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje sakamakon ƙaruwar masu kamuwa da cutar corona a jihar. Sanarwar ta ce hatta ma'aikata ma za su zauna a gida don kaucewa yaɗuwar cutar. Dakatarwar ta bata shafi malaman makaranta ba da ma'aikatan lafiya da ma'aikatan ruwa, ma'aikatar yaɗa labarai da sauran jami'an tsaro. Gwamnatin ta sha alwashin ci gaba da tuntuɓar masu ruwa da tsaki a jihar Kano don ganin an bi dukkanin dokokin da aka saka na kaucewa yaduwar cutar a tsakanin al'umma. A wani labarin kuma, gwamnatin jihar Kano Ta buƙaci sarakuna biyar na jihar da su sa ido wajen ganin an magance hanyoyin yaduwar cutar corona a karo na biyu. A yayin wani zama da masu ruwa da tsaki a jihar Kano wanda ya gudana a yau, ciki har da sarakuna biyar na masarautun Kano, gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci sarakuna su haɗa kai da hakimai da dagatai da masu unguwanni da malamai wajen ganin an shawo kan annobar. A wannan karan dai cutar ta wato ta ruɓanya yaɗuwa a cikin al'umma la'akari da ɓullarta a farko, kamar yadda mai bibiyar harkokin kwamitin cutar na gwamnatin jihar Kano Dr. Sabitu Shanono ya bayyana. Ya ce baya ga mutanen da suke kamuwa da cutar a jihar Kano, adadin waɗanda cutar ta hallaka ma ya ƙaru saɓanin lokacin zuwanta na farko. Gwamnan ya ce za a zauna da shugabanni a mataki daban-daban tun daga kasuwanni, makarantu, ƙungiyoyi da malamai don ganin an samu kyakkyawan haɗin kai na magance cutar a jihar Kano. Babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, Malam Abba Anwar, ya bayyana a sanarwar da ya fitar cewar Sarkin Kano kuma shugaban majalisar sarakunan Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya tabbatarwa da gwamnatin Kano cewar za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin an samar da haɗin kai na bin hanyoyin da ya kamata don daƙile yaɗuwar cutar a faɗin jihar Kano. Rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta kuɓutar da yara 18 waɗanda ake zargi an sato su ne daga wurare daban-daban. Bayan samun bayanan sirri da rundunar ta yi, ta gano wata mata mai suna Nkechi Odinye mai shekaru 55 wadda ke sayan yaran akan kuɗi naira 200,000 zuwa 400,000. Tun a baya rundunar ta daɗe tana neman matar, sai dai a wannan lokacin ta shiga hannunsu. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar CSP Haruna Muhammad ya bayyana cewar wasu daga cikin yaran da aka kuɓutar an miƙa su ga iyayensu waɗanda suke a jihar Gombe. Haka kuma sauran yaran su 11 za su miƙa su ga ma'aikatar mata da ƙananan yara a jihar har zuwa lokacin da iyayensu za su bayyana. Batan yara a arewacin ƙasar nan dai ya yawaita a baya, kuma daga bisani aka gano wasu 'yan ƙabilar Ibo ne ke cefanar da su tare da bautar da su a yankunansu. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a wannan rana kuma a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.